Yau ba zan tambaye ku ba cewa a yi ko ka a yi, ko dan yi haƙuri a dan yi kaɗan. Al'allamar Haidari ko da mun yi maimaici ba aibi saboda mun daɗe, ko da kun ji wani abu maimaici ne, yana cewa tambihun, faɗakarwa. I'lam bi anna tabyiniya sifatun ma'rifiyatun lirrasul al-akrami sallallahu alaihi wa alihi. Ka sani akan cewa at-tabyiniya, ba mun yi magana akan bayaniya ba da tibiyaniya da tabyiniya, ko manta ko? Muka ce tabyiniya din ita wannan duk tafi su ga baki ɗaya daraja, kuma ita ce muhimma din da Allah subhanahu wataala ya daura akan Masum alaihi salam. In kuka tuna za ku ji wannan. To ka sani akan cewa ita wannan tabyiniya din siffa ce ta ilimi, yan tana bayani na siffa ta ilimi ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa hadhihi sifa, kuma ita wannan sifa din ta at-tabyiniya, innama tandariju dhimna al-manhaj at-tawsifi al-qur'ani, zaka sanya ta ne a cikin manhaji na alkur'ani wanda yake siffata maimakon ya ambaci suna. Wani lokaci akwai abin da ake ce ma at-tasmiya, wani lokaci akwai abin da ake ce ma at-tawsif. Wanda yake at-tawsif kullun yafi at-tasmiya ƙarfi da akuwa, kuma at-tasmiya gairu tawsif, kamar yadda yake tabbatacce a mahallin shi. Wani lokaci Allah subhanahu wata'ala yakan faɗi abu da sunan shi ko halitta da sunanta. Wani lokaci kuma yakan faɗi siffofin wannan halitta ne a cikin Alkur'ani, sai ya zama sai ka binciko sannan ka gane. Kuma wani lokaci Allah subhanahu wata'ala yakan yi haka ne saboda manufa wadda shi a Sayyid Haidari din zai ambata a cikin manhaji na Alkur'ani. Wani lokaci akwai manhajin tasmiya, wani lokaci akwai manhajin mai tausif. An lura? Shi manhajin tausif shi yana buƙatan sai ka yi bahasi kafin ka gane wa aka siffata, me misdaq din wannan tausif din. Yana cikin shi wannan sifa din tana ƙarƙashin manhaji ne na tausifi alkur'ani li masadiki ahlul, ga masdaƙoƙin ahlul. Ahlul Bait Allah subhanahu wata'ala ya ambace su a cikin Alkur'ani, amma da siffatawa. Shi yasa wani lokaci ake kawo wannan ishkal ɗin da shuba akan cewa me yasa babu ahlul bait ɗinku a cikin Alkur'ani? Wanda yake faɗin wannan shi bai fahimci manhaji na Alkur'ani ba da manhajin tafsirin Alkur'ani. Kuna ji na sosai? Cewa an ambace su amma ba da sunaye ba. Za mu kawo maka misali in Allah ya yarda. An ambace su sosai amma da me? Da siffofi, da siffatawa, ba da sunaye ba. Na farko tukuna, ba dole sai an ta ambacin sunayen mutane a cikin Alkur'ani ba, saboda Alkur'ani din yana da manufofi maɗaukaka sosan gaske. Falkur'an ayyana ahlal isma tausifan wa laysa tasmiyatan. Kenan ashe Alkur'ani ya ayyana, ba ma kawai ya bayani ba ne, ya ayyana akan haddin ta'yin cewa su wane ne abota isma. Wato ya ayyana da mana ya shakasa, Alkur'ani ya shakasa ma abota isma, haka na iya taɓa su, amma da sifa ya ayyana su ba da suna ba. Kun gane, ba ya bayanin su kawai ba, ya ayyana su, ya ambace su, ya nuna su, ya shakasa su, amma da tausif saboda maslahohi da hikmomi. Wa hadha al-manhaj at-tawsifi, da kuma wannan manhaji din na siffatawa, Huwa al-adaq wal akad fi hifd al-masalih al-ulya, ya fi dukka sannan ya fi ƙarfafawa a wurin kiyaye maslahohi maɗaukaka na shi alƙur'ani ɗin, kuma khalida, madawama. Ni na ƙara wannan khalida ɗin. Kuna ji na sosai? Fa inna tasmiyata qabilatun lil intibaqi ala akharin. Dalili ɗaya kenan, saboda suna, sanya suna, shi wannan yana iya yiwuwa sunan ya tabbaku akan wasu ma. Kamar idan ka ce Ali, kun gane? Misali mai rai, in ka ce Ali, Ali, ce ga Ali nan ba iya, wannan ma Ali ne, wannan gobe ma sai a haifi wani a sa mashi Ali misali. An lura? Tasmiya ita na iya dabbakuwa akan wasu, bi khilafi tausif, saɓanin siffatawa. In ka ce alladhina yuqimuna as-sala wa yu'tuna az-zaka wa hum raki'un. Kun gane ni? Na ce zan kawo misali da kaga yanzu ke kaga haka kawai sai yanzu na kawo wannan. To kaga wannan sai ka je kana neman shi, sannan sai ka warware shuba a ɗan jam'i, alhalin kila mutum da kaza kaza da sauransu da sauransu. Kun gane abin da nake nufi? Maimakon kawai ka ce Ali. Bi khilafi tawsif alladhi la yata'adda mawsufahu abadan, sabanin siffatawa wanda ita siffata ba ta ƙetare abin siffatawanta abadan, akan shi take, akan tadid. Fa unwanu ahlul bait ko fa unwanu ahlul bait, haka a matsayin abin nan. Misali unwanin ahlul bait ala sabilil misal lal hasr, akan misalin, akan hanyar misali ba wai iyakancewa ba. Ahlul bait fihi qabilatul intibaqi ala akharin. Wannan sunan ahlul bait shi zai yiwu a iya ɗabbaka shi akan wasu. Kun lura? Ana ta niza ya zuwa yau ɗinka ɗin nan cewa wa ake nufi da ahlul bait, saboda shi suna ne, sunantawa ne. Bi khilafi unwanil siddiqin, sabanin idan aka ce as-siddiqun. Kun lura? Misali sabanin as-siddiqun al-muthbiti lil ismati al-mutlaqa, wanda yake shi wannan unwanin as-siddiqin din yana tabbatar da isma sakakka, fa innahu mukhtassun bi ahlihi, shi wannan ke bandace ne ga ahlin shi, mazuwan shi. Shine Sheikh Talal Hassan yake ya rubuta a Hamish, yake cewa ya ƙara ya sharhi, ya ƙarin bayani. Min huna yattadhihu lana alwajhu fi israrin nabi sallallahu alaihi wa alihi fi jumlatin min riwayati ala kalimati hadha. Daga nan ne na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya dinga yi a wani adadi na riwayoyi inda yake cewa wannan zai bayyana mana, hikima wannan za ta bayyana mana. Me yasa ya dinga cewa wannan fi tashkhisil khalifa min ba'dihi, a wurin shakkarsa halifa a bayan shi, wanda akwai wannan da za tsakanin shi'a da sunna akan cewa suna cewa khalifa shine Ali, sunna suna cewa khalifa shine Abubakar. Kun lura? Shi'a suna cewa khalifancin da suke magana a kai khalifanci ne na addini, ba na siyasa ba. Khilafa da suke magana suna magana ne ba akan da imaman da suke magana ba suna magana ba ne akan ri'asa ta siyasa, suna magana ne akan halifanci Na Allah subhanahu wa ta'ala. A itikadojin Shi'a an san sa ai. Ko? Ko? An san itikadojin Shi'a ai. To shi suke cewa ruwayoyi masu yawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ra'ayin Shi'a, lokacin da suke da annabi yake so sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nasabba, ya ayyana halifan shi a Gadir, sai ruwayoyi da yawa suka rakaito akan cewa ya dinga cewa haza, wannan, wannan, saboda a wurin suna zai kira wannan alin, aliyun haza, fa aliyun haza maulahu. Ruwayoyi da yawa sun zo da wannan kalmar haza. Haithu kana yaqulu sallallahu alaihi wa alihi, ta inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana cewa man kuntu maulahu, wanda na kasance maulan shi, fa hadha aliyun maulahu, to ga Aliyu nan maulan shi ne, to wannan Aliyun maulan shi ne. Kun gane? Suka ce hikimar da ta sa manzo Allah ya kawo haza a nan wurin, saboda nan ayyanawa ce da tasmiya, ba ayyanawa da tausi ba, kuma tasmiya tana karɓar intibaki akan akharin. Kun gane abin da nake nufi? Kama a Alƙur'ani a Ra'ad, Allah yana cewa wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursalan. Kuma waɗanda suka kafirta suna ce maka ya kai Muhammad. Suna tsoron su yi salati ko kada su yi salati. A ba wai na ce ku yi ba ne. Suna tsoro ne wanne za su yi, su yi salati ko kada su yi. Lokacin Allah yana cewa kuma waɗanda suka kafirta suna cewa dangane da kai ya kai annabi, kai ba manzo ba ne. Sai Allah ce kul, ka ce masu kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Ka ce masu Allah ya wadatar a matsayin shaida cewa ni manzo ne tsakanina da ku. Ya wadatar a matsayin shaida tsakanina da ku akan cewa ni manzo ne, ma'aiki ne. Sai ce wa man indahu ummul kitab, da kuma ilmul kitab, wa man indahu ilmul kitab, da kuma albarkacin wannan waw din. Wannan waw din ita ce dalili akan isnainiya ta shaida. Saboda waw din tana ishara ne zuwa ga atafi, kuma atafi dalili ne akan mughayara da isnainiya a ka'idar luga. To kun ga yanzu, kun ga yadda luga take, kun ga abin da muke nufi a nan wuri yanzu ko? To shine. Da kuma, wato kenan yana nufin da kuma, wato ka ce musu Allah ya wadatu a matsayin shaida tsakanina da ku akan cewa ni manzo ne, da kuma, wato shaida ta biyu shine wani wanda a inda shi akwai ilimin littafi. Wannan zai iya intibaki akan wani daban ko akan mutum ɗaya bitahdid, ta'ayyunan da ta'ayyinan. Kun gane abin da nake nufi? Da kuma wanda yake a inda shi din akwai ilimin littafi, shi ma shaida na ne. Shaiduna a matsayin cewa ni manzo ne ga ku ya kuffar, guda nawa ne? Guda biyu. Ɗaya Allah, hakika shi na Allah, ko kuma Allah da Allah, sai kuma ce man indahu ilmul kitab din shine Allah. Wani yayi dariya. Alhalin da dalilin waw ba zai yiwu ba. Dalilin waw kawai, waw ba zai yiwu ya zama Allah da Allah. Kun lura? Wannan shine ƙarfin tausif.
An gane abin da muke nufi? Manhaji ne na Alkur'ani, shi da a ce almanhajut tausifi. Kun lura? Wa man indahu ilmul kitab. Good. Ina da lokaci ko da kun gaji. وبذلك تكون معرفتهم عليهم السلام من القرآن نفسه توصيفا هو الأمر. Ko ya kamata ya ce hiyal amru ma'rifa, ko da yake ma'rifa za ta iya zama mu'annas amma majazan, kila shi yasa ya ce huwa. Mu fita mashi da mafita ko a sayyidul allama. An lura? Wa bidhalika تكون معرفتهم عليهم السلام من القرآن نفسه توصيفا والأمر الذي ينبغي اتباعه. Domin haka ne ya zama cewa sanin su Ahlul Bait alaihim salam daga Alkur'ani da kanshi, daga Alkur'ani da kanshi a siffatawa. To ita shi wannan sanin, irin wannan sanin shi ne wanda ya kamata a bi fi ihqaqil haqqi wa ibtal batil, a wurin tabbatar da gaskiya da bata ba gaskiya ba. Cewa ya Alkur'ani ya siffata su. Kun gane abin da nake nufi? Ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Su wane ne ulil amri? Nan ma kun sa akwai niza'i mai yawa, wanda a Shi'a in ka zo wurin Shi'a suka fara baka tafsirin wannan ayan, za su ce maka ulil amr a wannan ayan wajibi ne, ma'asumai ne. Da wani dalili? Da dalilin waw, da dalilin atafi. Ulul amr shi ma tausif ne a nan suke cewa yan Shi'a, ba batun riwaya ko batun wani suna ko kaza kaza abadan, su ce ulul amr. Wato yanzu a bahasi na Alkur'ani, kafin bahasi akan misdaq, in kana bahasi akan Alkur'ani a nazari, kowane ne ulul amr a cikin wannan ayan masumi ne. Kun gane abin da nake nufi? Kafin a zo a ce to wane ne shi din, a bahasi tsintsa daga kai da Alkur'ani da luga, to ulul amr a cikin wannan ayar ma'sum ne. Me yasa? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah. Ya ku inda suka yi imani, ku yi ta'a ga Allah. Wannan musallam, wannan ba kalama kan shi ko ba kalam, ku yi ta'a ga Allah. Wa kuma kuna ji? Ati'u ar-rasula, kuma ku yi ta'a ga shi manzan. Shi manzan, ka gane wane ne manzan kenan ai? Shi manzan da ma'arifa da ta'arif. Wannan kuma shi suna ne da shi manzan, sai ce wa da kuma ulil amri, ma'abota al'amari. Sai malaman Shi'a suka ce kai da luga a zo ba Sheikh Zakzaki ya ce luga sunna ita ce daga Shi'a, ba gaskiya ne, ba haka ba ne, ba gaskiya ba ne, ba haka Sheikh Zakzaki ya ce ba, ya ce ya gano lugar sunna da lugar Shi'a duk ɗaya ne. Kuma muka ce mashi haka ne ko muka ce mashi ba haka ba ne? Muka ce mashi haka ne ko? To yanzu luga ba Shi'a ba sunna, mun ba shi dariya. An lura? Kuna bi na sosai yanzu? Ku yi na sha. In aka ce da kai da lugar Larabci wadda ka sani ba wani ta'assubanci, Allah ya maimaita ita'a, ya maimaita ita'a a Allah Da manzo, saboda ya bambance ita'atain, saboda ya bambance ta'oyin guda biyu. Ati'u Allah wa ati'u ar-rasula. Ta'a Allah ba ita ce ta'a rasul. Amma sai ce wa ulil amr, wato wa ati'u rasula wa ulil amr. Ati'u Allah daban, amma ulil amr ta'ar rasul aka ce ai masu, ba da'ar su ba, su daban. Ba a ce ati'u Allah wa ati'u rasula wa ati'u ulil amr. Wato da tabaka ɗayan da kai ma rasul, haka za ka yi mawa ulil amr. A ayan alkur'ani fa nake maka magana da kuma lugar larabci. Ati'ur rasula wa ulil amr, ku yi ta'a ga manzan da ulil amr a tabaka ɗaya. To kuma lokacin da ya ce a ta'a manzo sakakka ɗaka, bai kayyade ta ba. Saboda haka da albarkacin idafa da rashin maimaita ita'a kenan, su ma wace irin ta'a za ka yi masu? Mutlaka, sakaka. To wane ne ake masakakka ta'a in ba ma'sum ba? Sauran waɗanda Allah bai ce a musu ta'a ba, ya ce mana, amma ya ƙayyade ko bai ƙayyade ba? Ya ƙayyade. Allah ya ƙayyade, manzo ma ya ƙayyade. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. In jahadaka ala an fala. Kenan wanda aka ce mashi, wanda aka hada ta'a shi ta da'an manzo ba tare da an maimaita ta'a ba, sannan aka sake ta kamar yadda aka saki umarnin ta'a ga na farko dai ati'u umarni ne, fi'ili na umarni wanda yake zuhuri a wajibci. Kun gane? Saboda haka mustawan alkur'ani da luga, ulul amr ba waɗannan ulul amr ɗin ba ne, ana nufin ulul amri ne wanda aka ce a yi masu ta'a irin yadda ake manzo ta'a. Saboda haka dole ulul amr ɗin masumai ne. To muka yadda akan wannan natijan qur'aniyan wa lughawiyan, to sai mu zo kuma mu ce to su waye ulul amri misdaqan? Shi bahasin gano misdaqin ulul amri bahasi ne na nawa? Na farko ko na biyu? Kuna gane ni sosai? Shine tausif. Shi ma nan ni na zo da shi. Kun lura? Ni na zo da shi da ma'ana haka suka dinga koya mana. Kun gane na yi? Su suka ba mu misalan, su suka gaya mana. Akwai hadisi wanda wani ya zo yana tambaya, ina tsammanin al-Imam al-Baqir, kamar yadda yake a zakira yana yanzu, cewa inda al-Imam ke tambayan shi akan cewa Allah bai ce a yi sallah ba guda biyar, ce to amma ya gaya maka yadda za ka yi sallah biyar don? Ya ce a to ina ka samu a zahar, la'asar, magariba, isha zuwa? Ya ce annabi. To Allah bai ce kaza ba. Ya ce to an gaya maka yadda ake yin haji don ko sauransu? Wa gaya maka tafasir? Ya ce annabi. To shi annabi din shi ya ce abimu yana cewa ne ina kuke, ina sunanku a cikin alkur'ani? Irin wannan da same shi ba cewa a alkur'ani ina sunanku? Babu. Cewa za ka yi alkur'ani ina siffarku? Dan shi'a fa bai san wannan ba fa. Dan shi'a zai dage a kansa ya nemo sunan ahlul a cikin alkur'ani. Kun gane abin da nake nufi? وقد ورد الحث من قبلهم عليهم السلام على لزوم معرفتهم من القرآن نفسه.
Kuma kwadaitarwa ta gangaro daga wurin su alaihi salam din. Sun kwadaitar da mutane akan cewa su san su, su yi ƙoƙarin sanin su, akan cewa wajibi ne su yi ƙoƙarin su san su daga alƙur'anin da kanshi, daga alƙur'anin su bincika alƙur'ani, su gano su daga alƙur'ani. Wa haythu, to tunda suka ce ahlul sun ce a nemo su a alƙur'ani, wa haythu ina tasmiyatahum lam tarifihi, to kuma tunda sunayensu ba su gangaro ba a cikin alƙur'ani, to ya za a san su kenan? Me yasa suka ce a nemo su alƙur'ani? Saboda suna nan a alƙur'ani ɗin tausifan. Ba wani alƙur'anin 'yan shi'a wanda a cikin su aka ambaci Ali da Hassan da Hussein da sauransu. Shi wannan alƙur'anin shi ne ya ambace su, alƙur'anin da yake hannun kowa, amma tausifan ba tasmiyatan ba. Alƙur'anin 'yan shi'a shi ne wannan alƙur'anin. Kuna ji na sosai? A imma suna cikin wannan alƙur'anin, kuma shi ne alƙur'anin 'yan shi'a. Suna cikin shi tausifan ba tasmiyatan ba. Wa haythu inna tasmiyatahum lam tarid fihi lazima al-akhdhu bit tawsif. Tunda Ahlul Bait sun yi umarni a san su daga alqur'ani, kuma sai aka binciki alqur'ani ba sunan su a ciki, to natija ya wajaba kenan a san su ta hanyar sifa. Wa ma warada fi dhalika an Ibn Muskan kala, daga cikin irin wayannan ruwaya akwai abin da ya gangaro daga Ibn Muskan, ya ce kala Abu Abdullah As-Sadiq alaihi salam, al-Imam Sadiq alaihi salam ya ce man lam ya'rif amrana min al-Qur'ani lam yatanakka bil fitan. Wanda duk bai san al'amarinmu ba daga Alkur'ani, to ba zai iya kauce ma fitintunu ba. To saninsu daga Alkur'ani yaya? Kun lura? Wanda yake ba dan shi'a ba, in ya karanta wannan sai ya bashi wata fasara daban. Ce to kaga suna da wani alkur'ani kenan. Suna da sun daga shi ya ce a san su daga alkur'ani, ko mun shafa alkur'ani ba mu gansu ba. Kenan yan shi'a suna da alkur'ani. Kun gane ni? Ai mallam ya'rif mawqifal imamati wal wilayati ala alwasfi alladhi jaa fil Qur'an. Ai wanda duk bai iya fahimtar matsayin imama da wilaya ba kamar yadda ya zo a cikin siffatawa a Alkur'ani, la yumkinuhu takhallusu min mudillatil fitan, ba zai iya kuɓuta ba daga fitintunu masu wahalarwa. Kun gane? Shine abin da yake nufi. Wanda bai san ma'anar al-imam al-qur'aniyya, an lura, al-khilafa al-qur'aniyya, al-wilaya al-qur'aniyya, ire-iren wa'annan wa'annan wa'annan, ba al-lugawiyya ba, ba al-riwa'iyya ba, ba al-urfiyya ba, ba al-ijtima'iyya ba. Kun lura? To ba zai iya kuɓuta ba daga fitintunu. Shine abin da 'yan shi'a suke cewa da a'imma ɗinsu. Tausif, almanhajut tausifi. Me yasa bazan ba zai kuɓuta daga fitina ba idan bai san su ba, idan bai san wayannan mafahim din ba, wilaya, imama da sauransu da sauransu na Alqur'ani? Li'annahum al-urwatu al-wuthqa wal hablul mamdud bayna as-sama'i wal ard. Domin su ne igiya mai ƙarfi, su ne igiya wadda aka zuro ta daga sama, tsakanin sama da ƙasa. Wasu funun naja, su ne jiragen ruwan tsira. Wasabilu ilaihi ta'ala, su ne hanya zuwa gare shi azza wa jal.
Ila akhirih, ila akhirih. Akalla na ɗan yi ko da minti rabin awa ne nake jin a kansu. Na yi breaking ice ɗin ko? Na yi breaking ice ɗin yau. Wata na zan yi fiye da haka insha Allah. Kuma har yanzu ban manta ba da manahij ɗin sauran malaman da ne magana akai dan kuma zan zo da su insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد.